Barkamu da wannan rana ta Laraba, inda za ku ji ni ɗauke da wannan shiri na To Kaji. Kun ji dai watan kanin abin da shirin yake ɗauke da shi. A madadin producer na wannan shirin Kabiru Salisu da kuma manaja na gidan waton Sahara FM, gidan rediyo kenan, da kuma Al'umma TV Niger Habibu Isaka da kuma Abdulaziz Mammani Isaka shi kuma. Wannan ne dukansu a madadin su ni Muhammad Ataka nake cewa jama'a barkamu da wannan lokaci. Waton na dawo ne bisa kan wancan harin da har an fara manciya ba abin ba ne da ya kamata jama'a mu manta da shi, saboda abin ya kai inda mutane suke tambaya yanzu wannan shine sau biyu kenan ake kawo mana hari a wannan filin jirgin na Yamai. E kuma tambayoyin da jama'a suke waɗanda ba Nijar suke ba, wataƙila su ba su san abin da ake ciki ba. Sukan tambaya menene dalilin wannan abin kullum wuri ɗaya ke nema. Ai ba wani abin mamaki ba ne. Na farko dai filin jirgi a kowace ƙasa, musamman a headquarter ƙasa, capital ta ƙasa, filin jirgi abu ne muhimmi wanda shi ne ke darajanta ƙasa, wanda shi ne ƙasa take iya gaba bisa kansa tana cewa ai akwai jirage suna iya sabka suna tashi, ana iya jigila a je a zo. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuma, shi wannan filin jirgin namu na Diori Hamani Yamai ya sha bamban da wasu filayen jirage daban-daban, saboda wannan filin jirgin yana tare da filin jirgin soji ne tare, wuri kusan sai a ce wuri guda suke. To kuma kun san inda da filin jirgin soji, su 'yan ta'adda da wato masu gidan nasu Turawa suna ƙyashin wa'annan jiragen namu maras direba, wanda su ne wani bi suke tada musu zamna sai wanda su muke amfani muna ida su. Akwai kuma jirage na yaƙi. Wannan na biyu kenan. Wannan ababen duka ga jirage ga makamai duka akwai. Na uku, kada a manta ba da daɗiya ba da ƙasashen nan namu guda uku na AES suka haɗa kansu bisa kan al'amura da dama na tsaron ƙasa, na tattalin arziki da ci gaba. A nan ne aka ɗauki mataki cewa akai za a yi rundunar sojoji wanda zai haɗa sojojin ƙasashen nan guda uku. To, wannan kwamfanyan ta wannan sojojin na ƙasashe guda uku, wato headquarter ta a nan filin jirgi a nan Yamai ne yake. To kun ga ababe guda uku da waɗanda ni dai na san da su, na gaya muku. Ana muku zancen wani uranium ne kenan a yaushe rabon duniya wani uranium ne zai kawo su a nan. Kai dai akwai dai wannan ababen da na zana yawanci duka suna ɗaya daga cikin ababe, kuma ko ba dan su ba filin jirgi ko da jiragen farar fula ke tashi suna sabka, idan ko yaƙi ake ko juyin mulki ake a duniya, ai kun jiya da an ce ai an kama filin jirgi shikenan zan ce ya ƙare ko haka ne. To wannan ababen su ne. Sai dai to kaji a wannan gamin kamar na gaya muku a kwanakin can, wato sun ɗauko wata sabuwar fasaha wadda na ce muku ba su aiki da mashin. Sun yi amfani da ababe wanda ba a yi tsammani ba sam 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 ma za a yi amfani da su. To sun yi amfani da su. A cikin bincike da aka yi, bayan da aka tarwatsar da su aka kama wasu, wasu daga cikinsu sun fito sun yi magana. Sun fito sun yi magana sun towar sirri. Wannan shine ya ba da damar zuwa wani babban gida, wani gida da aka gani ga yanan nasu ne, wanda aka binciko ga wata takasi sabuwa an yi mata fentar, an sake mata launi. Aka tono kuma kes kes balis balis ga sunan suna cike da kaya dai ga su da kuɗi da bindigogi abu ne a ƙasa. Duka aka tono. Aka tono kuma wannan wutar ta taksi wadda ake kunna bisa taksi aka abu dai gashi. To wannan shine zai sa to kaji jama'a idan aka ce gidaje wani lokaci wato hatsari ne akan yi amfani da su na kusa da filin jirgi. Wannan gidan ba mu samu cikakken labari ba na wane ne, su suka gina shi, haya aka ba su. Wannan ƙaryar ba zan muku ita ba, ba na ɗauke da hujjar komai. Abu ɗaya ne na san da shi, wannan gidan an tarwatsar da shi, an roshe shi kwata-kwata, an mai da wurin fili, an mai da shi fili. Wannan ta da zama na tsayen da ƙyashi da turawan nan suke ma ƙasar nan tamu, kullum mukan dawowa mu ce muku ga dalilan da yasa, ga dalilan da yasa.
Ba za su yi mu ba, kuma za su nemi duk abin da za su yi su tada mana hankali. Mu tashi dai mu ce ai mu hankalin mu kwance a yau, ai shikenan, wannan sun kiya ne, sun lashi takobin ca, za su yi amfani da duk wani makirci da duk wani abin da suka yi saboda su zo su tada mana hankali. Zan sa muku wannan sauti na shugaban kasa. Yau ya kusa shekara 3, ya kusa shekara 3 shugaban ƙasar mu da ya fito wata magana wadda daga wannan ranar zaka sani wannan bawan Allah abin ya ci masa tuwo a ƙwarya ƙwarai, abin ya ɓata masa rai ƙwarai da gaske. Sabilin haka ne zo wato ya yi juyin mulki, ya ja ragamar mulkin ƙasar nan tamu. A lokacin da kuma ya yi wannan, ɗaya daga cikin abin da ke ba su haushi su Turawa, bayan da wai ya yi juyin mulki ya kama Bazoum, a'a, sai kuma wannan gwamnatin ya tashi wai yana ƙulla hulɗa da ƙasashen da ba a ƙamna a duniya, ƙasashen da idan ka yi hulɗa da su a wurin su a adami kai kayi hulɗa da shaitan, kayi hulɗa da aljannai, baka da yancin kai hulɗa da wannan ƙasashen. Wannan ƙasashen haramtattu ne, mun haramta su. Su Turawa suka faɗi haka. Shugaban ƙasa a lokacin ne ya ce a'a. Wannan yana ɗaya daga cikin wasu ababen jama'a, bayan mun kore su, bayan mun watsi da su, har yanzu abin yana ci musu tuwo a ƙwarya da muke hulɗa da waɗannan ƙasashe. Su kuma ƙasashen nan, hulɗar da muke da su, shugaban ƙasa ya ba da hujja, ya faɗi dalili da muke hulɗa da su. Wannan sautin ku gafarce ni, kusan shekara 3. Kun san nace muku maganganun shugaban ƙasa ba sa tsufa. Idan muka ɗauko muka sa duka, idan kuka yi nazari kuka duba, za ku gani abin yau ma ana iya amfani da shi.
Ƙasashen da duk sun ka yarda su yi hulɗa da mu cikin darajantawa da mutunci da sanin ta kamata ko ya kamata mu yi alaƙa da waɗannan ƙasashe don unhwanin 'yan ƙasanmu, don unhwaninmu mu duka, mu da waɗannan ƙasashen. Ramin da wani ya rufe, in yana dibin ita ce rijiyar da kake shan ruwa, wani tare da shi sai ku gina sabuwar rijiya da ba sai ka sa waski ba, ka san waski ko? Sai ka sa ka jayo kan famfo ne za ka buɗe ka kwashi ruwa ka tai. Bai yi alheri ba bisa kai ga wanda sai ka sa waski cikin rijiya ka jayo ruwa?
Sosai kuwa.
Nan kan famfo ne za ka buɗewa. In an ce ma ka zaɓa, wani waje za ka zaɓa?
Mai sauƙi ya yi.
Mai sauƙi ya ko? Ku dai da ka san da har yau akwai 'yan ƙasar Nijar waɗanda zuwa su ɗauko ruwa sai su haɗa rijiya su mutu.
Subhanallah.
Wannan wani adalci ne mun kai ma ƙasa? Wurin biɗar ruwa a kama uwaye su sha, yara sai su haɗa rijiya. Wasu 'yan lakwal ne. Wani ta yi ɗauko min ruwa, kan lakwal ke tashi da ya ta yi rijiya wata ake yi. To cikin wannan muna ƙara lumce ido mu bari ana ta cuta muna, ga waɗanda mun san in mun yi alaƙa da su, mun yi kishin zuciya, muna hidda ƙasashenmu. Don me ba za mu tahiya wajensu ba? Tahiya za mu yi wajensu, mu yi alaƙa wadda za ta hidda mu insha Allah.
To kaji. Jamhuriyar Nijar ta tabbatar da waton zage kanta, ta fidda kanta a cikin waton ƙasashen duniya wanda suke ƙalƙashin hukuncin waton kotun duniya mai shari'a, waton Cour Internationale. Wannan magana ce ba yau ba aka yi ta. Shekara ta 2025, waton bara, ƙasashen haɗin gwiwar namu, Confederation Niger, Mali da Burkina, ƙasashen nan guda uku tare suka fito suka yi sanarwa, suka ce suna da niyya su tsame kansu, su zo su zare kansu daga cikin wannan ƙungiya. To a kwanakin nan, musamman a shekaran jiya 18 ga wannan wata, Jamhuriyar Nijar tuntuni ta rubuta takarda ta aika a Majalisar Ɗinkin Duniya. Mun samu labarin cewa takardar ma tuntuni an karɓe ta a ofishin magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar Jamhuriyar Nijar ta tsame kanta. Akwai doka Wadda tun daga ranar da wannan takarar ta isa a can Majalisar Ɗinkin Duniya, wato 18 ga wannan wata na Juin ko yawa, shekara ɗaya kenan. Badi a daidai wannan lokaci, Allah nuna mana rai da lahiya, badi a daidai wannan lokaci tuntuni mun huta cikin gurbin ƙasashen da ke ƙarshen wannan makirtaccen kotun duniya. Jama'a, abinda Abdurrahman Tchiani ya yi, abinda gwamnatin Nijar ya yi a yau, ba mu shi ba ma ko a gidan talabijin namu na ƙasa ko wurare an huto ana magana, abin jinjina ne wanda na ni a kafofin ƙetare ma na ga labarin. Gashi ya huto ana ta murna, ana ta murna, ƙasashen waje suna ta murna. A Nijar a'a, kamar dai ba a yi komi ba. Babban alheri ne wannan gwamnatin kenan yana yi. Gwamnati ne wanda kenan yana ɗauka hatsari saboda ya tabbatar da 'yanci, saboda in ka ce 'yanci, cilas ka tsare ka tsame kanka ga duk wasu ƙungiyoyin duniya makirtattu. Wannan kotun duniya, ƙasar Amurka ma ta ce ta da kanta. Amurka da kanta a yau tana nan tana janye kanta a cikin ƙungiyoyin duniya da dama wanda ba sa da amfani. Abin da ya sa gwamnatinmu ya yi wannan, saboda gwamnati ne wannan mai tsinkaye mu lissafi. To kaji lissafin da gwamnatinmu ya yi, idan kuna tune, haɗin gwiwar ƙasashen Turai sun yi ta zargin Jamhuriyar Nijar, sun yi ta zargin Jamhuriyar Nijar, sun azama Jamhuriyar Nijar ƙarya, sun yi ta kulle-kullen ƙarya, ba hakkin ɗan adam, ana kashe 'yan farar hula, babu 'yanci, babu menene, babu menene. A shekaran jiya kuma sun yi ma Burkina Faso ita ma haka nan, majalisar ƙasashen Turai kuma sun yi abin da suka ce ma Nijar, kuma sun ma Burkina haka. Kun san da tuntuni sun kai karamar ƙara a kotun duniya inda suka ce wannan ƙasashen fa ana taɓanna, ga shi abin da ake kenan. A yanzu wasu suna nan suna shirya dosiye, suna shirya dosiye na kiwon da za su kaiwa gaban kotun a gurfanar da shugabannin namu a kotun duniya. Burkina Faso a shekaran jiya ta yi kiran wakilin wato haɗin gwiwar ƙasashen Turai, yadda mu ma muka yi. Suka sha kunnensa suka ce ka gaya masu ƙarya, ba ma san ƙarya. Suna can su ce an kashe kaza, an yi kaza, an yi kaza, alhali ƙarya ne. To wannan ababen duka suna cikin hanya na shirye-shiryen kai wannan ƙasashen da shugabanninsu gaban kotun duniya. Jamhuriyar Nijar da yake ƙasa ce wadda take wato yin nazari bisa ababe da dama, saboda sojojin nan in suka fito suka wani abu sai ka yi mamaki. A jiya ina kallon wani bagwari yana comment a wata talabijin, ya ce shi bai taba ganin soji ba haka, shi bai tsammani sojoji suna da ilimin haka ba. Na ce kai ka ji da Allah ba Allah. Eh, sojoji masu ilimi haka, abin da ake yi a Nijar a yau ana ta ɗaya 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 ana yi. Yana cewa to menene Burkina take jira, menene Mali take jira? Na da shakka, na da shakka su ma suna bisa hanya, saboda duk abin da Abdurrahman Tchiani zai yi yana tare da wannan shugabannin guda biyu abokansa za su zo su ma kila wannan za a yi kwata-kwata a huta. Ku diba abin da Isra'ila take a duniya a yau. Akwai ƙasar da take kashe ɗan adam, take walakanta ɗan adam kamar Isra'ila, amma ba a da 'yancin a taba su. A'a, Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina in sun kashewa suka kashe 'yan ta'adda suka kashe, yanzu su ne wannan hakkin ɗan adam, su ne 'yan adam kenan ko? An kashe ɗan ta'adda, a an ci hakkin ɗan adam, an kashe ɗan adam, an yi abin a ƙyale shi, shi ya zo kashe ko? Su da suke kashewa wa suka yi da suke kashe 'yan uwanmu, in suka zo ba sojojin mai suke yaƙi da su, mu ma muna yin rishi aiko. To dan mi ba a ci gashi ko gaisuwar ta'aziyya ba a aikowa? A'a, eh, an kawo an danne hakkin ɗan adam, an yi kaza, an yi kaza. Wani abin kana jin shi sai ka ce kai ni wai menene wani al'amari? Turawa dai Sun yi amfani da ƙasashen nan namu kamar mi, kamar mi. Sun samu shugabanni da suka aza suna jaye da su kamar tumaki, sai abin da suka ga dama. To wannan alheri ne jama'a, na ga an yi shiru. Jamhuriyar Nijar ta aika takarda, duk duniya tana nan tana jinjina ma Nijar. Afirkawa 'yan gwagwarmaya suna jinjina ma jamhuriyar Nijar bisa wannan babban kuzari da ta yi. In to kashi. Za ni rufe shirin na yau da wannan tawaga ta Nijar da ke ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin cikin gida General Tumba, da wannan tawaga da ta kai ziyara a can watan Cotonou. Kun san akwai ta farko da ta zo a nan. To mu kuma mun tahi saboda mi? Saboda shugabannin nan namu guda biyu, Wadagni na Benin da Abdurrahman Tchiani, lokacin da suka sadu sun nuna niyyar a yi ƙoƙari maza a ga ta wace hanya ce za a buɗe wannan iyaka. Lokacin nan suka ba da umarni a aza kwamiti na musamman ƙasashen nan guda biyu, kwamiti nan da kwamiti nan. Wannan kwamitocin su tattauna, su gani, su yi raskwana, su kawo matakan da ya kamata, ya wace hanya ya kamata a bi a buɗe wannan iyaka a gaggauce. Na ɗauko wannan magana saboda jamhuriyar Nijar ta ba da hujja guda biyu. Waton hujja ake cewa ko? Eh, ta ba da matakai guda biyu wanda dai in ba a kai gare su ba, Nijar ba za ta yarda ba, ba za ta buɗe iyaka ba. Haka General Tumba ya faɗi. Waton umarni na farko wanda ya ce su ya kamata a ɗauka, idan ba a ɗauke shi ba akwai matsala. Umarni na farko shine maza maza a yi ƙoƙari a sa hannu bisa kan yarjejeniya tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar bisa kan al'amarin tsaron ƙasa. Accord de défense et de sécurité. Wannan yarjejeniya a cikinta ne za a faɗi ƙasashen nan guda biyu sun ɗauki alkawalin su yi kokowa tare bisa kan waton ta'addanci da saura, kuma sun ɗauki alkawalin cewa ba za a yi amfani da kowace ƙasa ba domin a kai ma wata ƙasa hari, ba za a yi amfani da wannan ƙasar ba a dinga takura ma wannan ƙasar. Wannan shine wato na farko wanda Nijar ta tambaya. Tambaya ta biyu wadda jamhuriyar Nijar ta yi, ta ce shi ma wannan, ita ma wannan tambayar babu zancen a gyara bisa kanta. Shine jamhuriyar Nijar tana so sabili fi sibilillahi a huto tsakani da Allah a gaya mata gaskiya, a nuna gaskiya bisa kan waton sojojin ƙasashen waje da ke nan rumbuɗe a ƙasar Benin. Jamhuriyar Nijar tana buƙata ta sani ina suke, su nawa ne, yaya ake. Jamhuriyar Nijar tana so ta sani. General Tumba ya ce babban nauyi ne bisa kansu su da ke ikon ƙasar Nijar ya kasance Nijar ta tashi lafiya, ta kwanta lafiya. Babu wani zancen gyara bisa kan wannan zancen guda biyu, sauran duka ana iya tattauna, ana iya gyara. Sabila haka nace bari in komo maganta muku bisa kan wannan. Yanzu na ce muku gwamnatinmu gwamnati ne mai tsinkaye, a sa ido a yi kallo. Dan na ji wasu suna faɗi, ai hankali, wannan fa shi ma ɗan Faransa ne, ɗan kaza. A'a, ba komi. Mun yarda da su, mun ce ku zo mu zamna mu tattauna, mun gani kuma wane ne zai cin amana. Ba za a tsaya ba a ƙyale. In an yi shiru kuma an ƙyale, ku ne za ku hutuwa ku ce kai mu ba buɗe mana iyaka, mu Abdurrahman Tchiani ya mana kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kuma yanzu a hutu ana cewa ai hankali fa, to shikenan za ku baje. Mun ji ana faɗi, ana faɗi, gaskiya ne. Ku yarda da wannan gwamnati, mu yarda da Allah, mu yarda da wannan magabata, ba za su yi abin da zai cuta ma ƙasar nan tamu ba. Duk abin da ka gani wannan gwamnati ya huto a yau, ka tabbatar da sani alherin ƙasar mu ce yake nema. Cikin labarin da ma na samu, wato ministan tsaron ƙasa na ƙasar Benin sabo wanda aka nada, aka ce tsohon ambasada ne na Benin wanda ya wakilcin ƙasarsa a jamhuriyar Nijar, a Nijar kenan. Ya san Nijar kuma ya san matsayin da Nijar take ciki. Da ban sani ba, sai na bincika, ban sani wannan ne da aka Da Patrice Talon ya kora, wanda ya zo ya ce da Allah a nemi gafara, ban sani ba in shi ne. Kun sani ba na so ina ɗauko abin da ban san da shi ba. Eh, to kaji. Jama'a, da wannan ne ne zo ƙarshen shirin. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar, da Abdulaziz Mammani Isaka. Ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nike cewa Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mai kowa mai komi ya sada ni da ku a ranar Asibici a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A yau na tashi ne na yi kira a Nijar saboda in samu wasu 'yan gwagwarmaya in tattauna da su bisa kan ababen nan da na tattauna, sai dai ban samu kowa ba. Na yi ta kira, na yi ta kira, amma dare ne a Nijar kuma an yi musu ruwa, ban same su ba. Akwai matsala watakila réseau. In Allah yarda, watakila ranar Asibici na samu dama na tuntuɓi wasu daga cikinsu suka amsa mini, za ku ji ni. Jama'a, mu huta lafiya. Wassalam.
Ni kira ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa, dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan Kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.